Zuwa Hausa Online. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha tasha ce wacce ke koyar da sirrin jima'i. Don haka sai ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Daga ƙarshe, idan kun ji daɗin wannan bidiyo, muna buƙatan ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku sababbin bidiyo da suka shafi jima'i. Ƙarfe 2:05 na ji wayata ta yi ringing. Na duba na ga Lukman ne ke kira na. Na amsa wayar, ya sanar da ni gashi nan ƙofar gida. Na ce ya shigo. Ina zaune ban motsa ba daga inda nake. Ya sallama ya shigo har falo. Ƙamshin turaren shi ya bugi hancina kamar yadda na gan shi kwanaki cikin ƙananan kaya. Yau ma ƙananan kaya ya saka. Na yi murmushi tare da mashi sannu da zuwa. Ya zauna a falo muka gaisa. Na kawo mashi abinci da lemu saboda ba na son ya fara ci na ya tsaya saboda ƙishin ruwa ko yunwa. Sai da ya ci ya yi hani'an, sannan na ce mashi yaya dai? Muka shiga daga ciki, ya ce shiga muje, shiga gaba muje. Na tashi na kulle ƙofar falo sannan muka shiga ciki. Na shiga gaba ina tafiya ina rausayawa tare da karkaɗa ɗuwawu inda zan ƙara jan hankalin shi. Ashe na ja hankalin kuwa. Daidai zan shiga ɗakin na ji hannu bisa ɗuwawuna ya kai musu cafka. Ban juya ba, na ci gaba da karkaɗa mashi su. Ina tafiya har muka isa bakin gado. Muka rungume juna a tsaye a bakin gadon. Ya manna min bakin shi bisa bakina. Na tura harshensa cikin baki yana tsotson harshena. Ya fara shafa gadon bayana da hannun shi. A hankali yana shafa bayana yana saukar da hannun shi ƙasa har ya cafko ɗuwawuna. Ya yamutsa su ya murza ya fara shafawa yana matsa su. Na sa hannu ina shafa saman wandon shi. Na ji burar shi ta miƙe sai motsi take kamar maciji. Ya maido hannun shi ɗaya bisa ƙirjina ya dinga shafan ɗuwawuna, ya fara matsa nonuwana cikin ƙwarewa yana shafa su ta saman riga. Gindina ma ba a bar shi a baya ba, ya fara jiƙewa yana tsatso da ruwa. Na fara matse ƙafafu ina neman agaji a ciki. Muna cikin haka na ji ban iya haƙura, na matsu kawai na tura Lukman bisa gado, na haye saman ruwan cikin shi na ƙara manna mishi baki. Na sha bakin shi wajen minti 16. Ya sa hannu ya buɗe min zip ɗin riga, ya cire rigata, ni ma na cire masa tare da kwance belt ɗinsa. Na gama cire mashi wando sai ya fisgo ni ya juya ni. Na koma ni ce a ƙasa shi ne a sama. Ya ja siket ɗina ƙasa. Daman ban sa fan ba saboda na san babu buƙatar shi a yau. Muka kwanta yana sama ina ƙasa babu kaya jikinmu. Ya fara lashe min wuya yana sumbatar jikina. Ya gangaro bisa nonuwana ya sa bakin shi bisa kan nono yana tsotsa. Jikina ya fara rawa, daɗi na ratsa ni. Ya ci gaba da tsotson nonuwana ɗaya bayan ɗaya. Na fara nishi ina cewa ash, yaro masanin sarrafa mace. Ya ci gaba da sarrafa jikina yana shafa duk ilahirin jikina yayin da bakin shi ke tsotson nonuwana. Can ƙasa kuwa gindina yana ta ambaliyar duk na jiƙe zanin gado. Sai na ji ya daina tsotson nonuwana, a hankali ya fara gangarawa ƙasa yana sumbatar cikina har ya kai bisa gindina. Ya busa min iskar bakin shi a gindina. Na ji wani irin shokin har cikin kwanyata. Ya sa harshensa bisa Belin gindina ya fara tsotson shi. Ba zan iya misalta duniyar da na tafi ba. Dan ni dai kawai na ji ina iyo, ina sa hannuwa na riƙe kan Lukman gamgam a tsakiyar ƙafafuna. Can na ji ya daina tsotsa, ya tura harshensa cikin ramin, ya tsotsi ruwan gindin. Za mu dakata daga nan. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku danna mana like. Sannan muna roƙon ku ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun